Na gaya muku ba, wani ne ya zo shi wai shi ustazi ne, ya je zai sayi kaset, sai ya ce don Allah a ɗan bani kaset irin na ɗan bidala bidalan nan. Shi kuma me ya bashi, ya ɗauko mishi wrestling, ya ce a ba wannan ba, eh ba wannan nake so ba. Sai ya ce to wanne kake so? Ya ce irin ɗan bidala bidala yake ɗan tsireki tsireki ɗin nan. Sai ya ce ok, sai mai sada kasa ɗin ɗan duniya ne, sai ce ok na gane. Shi ne da ya zo sai ya sa mishi, kasa suna da TV na gwadawa, da ya ɗan ɗauko ya ɗan gwada masa wannan, ya na kunna masa, sai ya ce to kaga kwalin wannan, sai ya ce ƙwarai ita ne. Ya ce sami uku a leda, ina kallon su ina tsine musu albarka. Ya na kallon blue BF. Shine ku saurara, shine wanda suka waye a duniya suna BF. Ku saurara, bari ba ku wani ilimi in faɗa ko in shiru. Yanzu akwai zafafan 'yan mata suna da ainihin, suna da wanda za su je su ɗauke su, sai a yi blue film BF, sai a je a saka a irin ƙasashen Honolulu. Ka san Honolulu na har ka mutu ba za ka je ba. Honolulu waɗansu ƙasashe ne ta yankin can Europe, waɗansu ƙasashe. To idan ta yi blue film ɗin, har yaranmu na Hausawa suna yi, sai ta yi blue film a ɗauke ta tsirara, ta a dinga tsiya dai baɗala da ka sani dai, in an yi sai a ce mata aha bara mu suke shi a Afirka ba ma, belle ma waɗansu danginki, wata kakanki ko wata gwaggonki ta gani su tsine miki a dangi, za mu je mu sake shi ne a ƙasashen Turai can bangon duniya. Sai ta ce to ba damuwa, nawa ake biya? Kwanakin baya a 2020 mun samu wata, ba zan faɗa sunan jihan ba da garin ba, mun samu wata bahaushiya, ma'ana 'yar Hausa, ma'ana bahaushiya, abinda nake nufi tana yin Hausa, ma'ana tana magana da Hausa, abinda nake nufi kun gane? An same ta, an ɗauke ta, ta yi wannan fim ɗin. To kuma amma dai kaga sun ji wa'azin ba a sake samu ba tsakani da Allah, ko sun yi a ɓoye ban sani ba. To a doka dai laifi ne a dokan musulunci ki je ki yi blue film. Duk kuɗin da za a baki, ko kuɗin Central Bank za a ɗauko a baki, haram ne ki in kin yi. Duk lokacin da aka kunna kina cikin kabari a barzahu za a dinga danna miki azaba. Ina fata an gane. Kila ta yi saboda talauci, talauci ba abin da baya sawa fa, amma abin da ake nufi in talauci ya same ka, kar ya fitar da kwakwalwanka ka je ka aikata abin da za ka zawo zagin addini wanda zai zagi, gara ka yi laifin da zai zagi kanka, zai kare a kanka kai kadai, amma kar ka yi laifin da zai zama a zagin musulman duniya, a zagi a ce Hausawa kaza, a zage su, kar ka yi laifin. Ka yi laifin da za ka yi kai kanka da kai da tsakaninka da Ubangiji, in ka roƙi Allah sai ya yafe maka. Amma in kai laifin da ya taba addinin musulunci, to wannan laifin fa akwai wahalan kankare shi. Allah ya sa ba ma daga ciki, Allah kuma ya kare mu, Allah ya kare ku. Wanda suka yi daɗin su ma ba su sani ba, Allah madaukakin sarki mai yafewa ne, Allah ya yafe musu. Kuma wanda suka yi da ganganci su ne Allah kuma ya shirye da su, Allah ya shirye da mu. Kar ka ga wayonka, kai kaga kana aikin Allah, Allah ya batar da kai ba a wahala bane. Shi yasa manzon Allah yake cewa ya musawwirul qulubu sabbit ala dini ko sabbit ala ta'a. Zuciyar ne yana nan kaman ƙwallo ne, yanzu zaka ga mutumin kirki ya zama mutumin banza, yanzu zaka ga mutumin kirki ta zama mutumin banza, yanzu zaka ga mutumin banza kuma ya zama mutumin kirki. To Allah ya sa mu yi mutuwa mai kyau, mu yi kyakkyawan makoma. Allah ya kare mu, Allah ya zauna da Najeriya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salamun.
العظيم.